Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar.
Barazanar neman korar Fulani daga wasu yankuna na wannan ƙasa ba wai takalar faɗa ba ce, wata manuniya ce da ke bada hujjar gazawa da faɗuwar bakar tasa da al'ummar wannan yanki suka yi a ɗaukacin Najeriya. Domin duk mutumin da ya kai ya ɗaga maka yatsa, tabbas akwai abin da ya taka, kuma gaba gaba sai ya lakace maka hanci. Wai shin da wace irin kima ake kallon mutanen arewa ne a halin yanzu a Najeriya? A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa, shiri na Sawaba.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Har zuwa yanzu dai babu wani irin tunani da muke yi a wannan yanki domin ganin mun farfado daga irin suma da muka yi a matsayin mu na al'umma da ta taba samun shura da shahara a lokacin fannoni na rayuwa, ba wai kawai a Najeriya ba, har ma da sauran sassan duniya. A wani lokaci gani nake tamkar manta muke da irin asalin mu da irin kwarjini da daraja da magabatan mu suke da shi. Dukkanin gwiwoyin mu sun yi sanyi, gaban mu duka sai faɗuwa yake yi, muna ta yin murmushin yaƙi, an bar mu da tagumi da jimami na yadda makomar mu za ta kasance. Mun koma yaƙi da baki da kuma shiga shafukan jaridu domin tunkarar matsalar da take addabar mu. Wai mu a ganin mu muna maida martani ne da baki da alƙaluma domin ko za a iya jin muryar mu a gyara mana ko kuma a ji tsoron mu. Sai muke tunanin za mu iya amfani da suna da kimar iyayenmu na jiya domin a ji tsoron mu. Mun kasa gane cewa sakin layi da muka yi daga turbar su ita ce a yanzu ta sanya muke neman bacewa daga doron duniya. Ita wannan rumfar da suka gina ita ce muka rushe, muka kuma koma gefe muna kukan mun shiga uku, domin dunkulewa da al'ummar mu ta wancan lokaci ta yi wajen taimakekeniya da jin ɗumin juna ita ce ta sanya wasu kabilu ke sha'awar, suke neman koyi da irin ci gaban mu, suke koyi da irin siyasar mu. Amma yanzu fatali da muka yi da tsarin mu da irin siyasar zamantakewar mu da irin yunkuri da neman kai da irin fafutukar fatauci a wannan nahiya da irin kulla alakar kasuwa da ƙasashen ƙetare da sarayar da zumunci a tsakanin dangi da koyon rayuwar bature da girman kan karatun boko da rashin tausayi a harkokin addini su ne suka haɗu suka haifar da abubuwan da dama da a yanzu suka zama mana alaƙaƙai a cikin rayuwar mu. A cikin shirye-shirye da muka shafe sama da shekara guda muna gabatarwa ta cikin wannan shiri, ba wai kawai matsalolin muka bayyana ba, mun gabatar da hanyoyi da za a yayyafa wa lamarin ruwa ko za mu samu sauƙi a wannan lokaci. Cikin sutura mu ta farko, irin tambayar da muka yi shine, wai shin da wani irin tunani muke jar ragamar rayuwar mu? Domin dole ne a rinka sarafa ana duban bakin gatari, a rinka tsara rayuwar yanzu da kuma wacce za ta gaji ta yanzu. Da irin wannan tunani ne a baya ake shirya wa yara wasan mulki da ake nada sarki da duka irin tawagar da sarki yake da su, har ma a samu ƙwarya ƙwaryar yanci inda masu yin irin wannan mulki na kwaikwayo suke tsare hanya har ma su hukunta waɗanda suka saba wa irin waccan doka. A irin wannan tsari ne ake gudanar da wasan koyon girki a kira tuwon ƙunshi, domin dai kada a bar mace ta kai wani mizani ba tare da ta iya abincin gargajiya da iyayenta suka gada ba. Su ba mutanen da ba rayuwa suka karanta a littafi ba, sun karance ta ne a zahiri, suka kuma tsara ta akan tafarkin da ya yi daidai da irin halayya da al'adu da ake da su a wancan lokaci. Akan wannan tafarki kuma sai da suka zama abun koyi da nunawa a faɗin duniya. Amma a yanzu idan da za a nemi bayani akan irin hadafin da mutanen wannan yanki suke rayuwa a halin yanzu, wa kusa ba za a iya ganewa tsarin da suke kai ba, domin an cika zamantakewar ne da ra'ayi da tunani na kashin kai, wanda hakan ya sanya yanzu ba za ka iya ganewa shin tsarin gargajiya ake bi ko kuwa wani sabon tsari ne da aka bullo da shi ba. Akan buwaya da shahara ta mulki kuwa, mun bayyana muku cewa ko Turawa sun yaba da irin tsarin da suka zo suka taras a wannan yanki na mulkin daulolin nan guda biyu, wato daular Usmaniya da kuma daular Shehun Borno, wanda su ne a wancan lokaci suke ɗauke da wani ingantaccen tsari da za a iya yin nuni da shi a cikin wayewa ta baƙaƙen fata na wannan nahiya. Sai da duk da irin wannan kada tarihi da muka gada, sai gashi cikin ɗan ƙaramin lokaci waɗanda ke sha'awar mu sun bullo da wasu hanyoyi da suke neman cire mu daga jikinsu, har ma suka kafa runduna ta yakar mutanen mu, har ma suka fara hantarar su suna yi musu korar kare. Su sun samu irin haɗin kan da mu muka yi watsi da shi ne, kuma sun samu kishin kai da neman yi wa kansu gata da zumuncin da kakanninmu suka ɗora mu a kai ne, wanda muke ganin a halin yanzu kamar ci baya ne. Da irin wancan tsari namu suka yi ƙarfi har suka iya samun ƙwarin gwiwar kafa irin wancan runduna a daidai lokacin da mu kuwa ake tura 'yan daba su wargaza taron neman haɗin kai a wannan yanki.
Mu sani fa ba wai yanzu aka fara ba, tsari ne wanda idan muka yi tsam za mu gane an shafe shekaru ana cukurkuɗa shi, tun daga ragewa ƙarfin tashar gidan rediyon Kaduna da mai da New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo hannun gwamnatin tarayya, da cizgewa kwalejin fasaha ta Kaduna, da rushewa bankin Arewa, da raunata wutar lantarki a wannan yanki, da ingizowa ƙwayoyi da kayan shaye-shaye a wannan yanki, da tsarawa shugabanninmu jin daɗi da kece reni a matsayin alamar buwaya da shahara, da raunata tattalin arziki ta hanyar kashe filin saukar jiragen sama na Kano. Domin rashin wutar lantarki kadai ya isa ya ruguje dukkanin wani arziki da wannan yanki yake tunƙaho da shi. Ga misali, durƙushewar masana'antun man gyaɗa a Kano kadai zai iya shafar noman gyaɗa a daukacin arewacin Najeriya. Raguwar noman gyaɗa kuwa zai iya shafar tattalin arziki da ƙarfin aljihu na manoma, wanda hakan zai iya kawo yaɗuwar talauci a cikin al'umma. Ba wai shi wannan misali kawai shine madogara ta ba, akwai misalai da yawa da idan ka dube su za ka ga tamkar jama'ar wannan yanki suna barci aka kawo musu wannan tsari suka kuma amince da shi. Kuma duk da ganin yadda al'amura suke, an gaza canza tsarin a mai da shi yadda ya faru. Dole ne mutanen can su raina jama'ar mu, domin a yanzu tarbiyyar siyasar mu bata kai tasu ba, tarbiyyar cinikayyar mu ƙasa take da tasu, tarbiyyar zamantakewar mu duk da irin addinin mu ta sakwarkwace, tarbiyyar ƴaƴan mu ba irin tasu bace, tarbiyya cikin al'adu da gargajiya duka sun sha kanmu. To kawai a yanzu irin abin ne da ake cewa abin da ya baka tsoro wataran zai baka tausayi. Amma dan yadda a baya muka zamanto iyayen gidansu, a yanzu kimar mu ta saraya, mutuncin mu ya zube, gaskiyar mu ta yi karanci, ga kuma talauci ya baibaye mu. Dole ne su ɗauke mu a matsayin abin tsana, abubuwan kora daga cikin yankunansu, ganin babu wani abu da za mu iya layance musu a halin yanzu. Sun gina al'ummarsu, sun gina yankinsu, sun gina tattalin arzikinsu, sun gina ilimi. To menene kuke tsammani a halin yanzu zai iya sanya wani mutumin wancan yanki har ya ji sha'awar mutumin arewa? Idan a baya ka yi masa rana, ka sani a halin yanzu shine yake da ranar, yake da zamani, yake da abin da duniya take nema. Duka wannan lamari fa mu gane ya same mu ne cikin wani ɗan ƙaramin wa'adi da bai wuce shekaru 55 ba. Kuma duk da shuɗewar wannan lokaci, su ginin su yana ƙara girma, mu kuwa namu ginin duk da cewa ya kai matakin rufi sai ƙara wargajewa yake. Lamarin fa ba wai kawai na neman a gyara kamfanonin arewa bane, ko a gyara makarantun arewa, ko a bawa 'yan arewa mukami, ko a samar wa 'yan arewa aiki. Lamari ne da yake neman karatun tanutsu da dasa harsashin neman gina wata al'umma wacce za ta yi daidai da wannan zamani ba tare da ta saryar da tarihinta da al'adunta na gado ba. Tun farko arewa ta yi ɓatan damo ne daga yin fatali da tsarin mutanen farko da kuma rasa wani takamaiman tsari na rayuwa da zamantakewa wanda zai cure al'umma wuri guda, ya koyar da yara da matasa wani kishin kai da neman ɗaukaka al'umma da taimakekeniya. Ko kaɗan siyasar mu bata hau kan irin abubuwan da muka gada ba. Siyasar mu bata sanya bukatu da al'adun mutanen mu a gaba ba. Siyasar mu bata ƙunshi tsarin nan na arewa na mu gudu tare mu tsira tare ba. Sai muka sanya yarfe da galatsi da jefe-jefen magana da habaici a matsayin irin tarbiyyar siyasar mu. Da irin wannan tunani da fassara muka harari siyasa, sai lissafin mu ya kubce, muke tufka da warwara, ta yadda a duk lokacin da aka ce wata ƙungiyar siyasa ta hau mulki, tsarin ta daban ne, kuma da zarar wata ta hau za ta wargaza wancan tsari. Da irin wannan siyasa muka rusa kanmu, muka gaza gina komai sai gaba da juna da shugabanci na wakacika tashi. Ko da dai ana ganin siyasu a matsayin na haɗin kan ƙasa, ai kuma ita siyasa tana wakiltar bukatun al'umma. Wani irin wakilci ya kamaci mutanen arewa? Shin na gina harkokin noma ne, ko kuma na gina tituna da shatale-tale da fitilun kan titi, ko kuwa gadojin sama da ɗirka-ɗirkan gidaje na gani na faɗa ake buƙata a arewacin Najeriya? Ko da kuwa mun yi nasarar mulki a cikin waɗannan shekaru, mun gina hanyoyi, mun ƙawata manyan birane, mu hankalta mana, shin hakan ya rage mana talauci? A lokacin shekarun da aka shafe a 55 ana gudanar da mulki tun bayan rasuwar Sir Ahmadu Bello, mulkin da ake gudanarwa a wannan yanki tamkar ƙara talauci yake. Duk da cewa muna ganin kyawawan hanyoyi, muna samun ruwan sha, muna ganin fitilun kan titi, muna ganin manyan shatale-tale, amma ruhin al'umma wanda ya dogara da tattalin arzikinsu da hanyoyin da rayuwa za ta dogara a kansu, kullum sai ƙara sakwarkwacewa suke yi. Babu yadda za a yi mu yi daraja a idon waɗancan mutane fa, matakar ba mu da hanyar dogaro da kai. Mutanen mu ba su da wurin zuwa sai yankunan su domin cirani. Kullum muna cikin fargabar kada a sake fasalin ƙasa, domin kawai muna tsoron kar mu rasa grant daga gwamnatin tarayya. Ko da yake da mutane suna ba da haraji ta wani ɓangare a cikin farashin kayan da suke saya, amma ai ko ta hanyar ba da haraji, duba da irin yawa da muke da shi a wannan ɓangare, ya kamata a ce za mu iya riƙewa kanmu mu kuma yi wa jama'ar mu gata, mu gina al'umma mai ɗorewa. Amma yanzu a wannan lokaci wannan yanki yana ganin bala'i kala-kala, kuma duk da kamar da ta'azzara da lamarin yake yi daga cikin gida, babu wani hoɓɓasa da jama'a ke yi domin ganin sun lalabi hanyoyin gyara wannan yanki. Kowa ya shiru tamkar ana jiran wata mu'jiza da za ta sauka ta shafe dukkanin matsalolin. Mu duba ba, a cikin tsananin talauci ake fama da matsalolin tsaro da rarrabewar al'umma da tsadar kayan masarufi da shaye-shayen matasa da rashin aikin yi da karuwar jama'a ta yawan haihuwa da kwararowar masu gudun hijira, uwa uba ga tsangwama da korar kare da a yanzu ake yi wa mutanenmu daga wasu bangarori na wannan ƙasa.
Ba fa wai za mu rinka duba laifi ko rashin laifin waɗanda suke neman korar waɗannan mutane namu ba ne da tunanin wai ko sun saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa ko ba su saba masa ba. Abin la'akari shine mu wani gata muka yi wa su waɗancan mutane da ake korar tasu daga ɓangaren mu. Shin mun ba su kariya da tsarin yadda za su rinka gudanar da al'amuransu a wancan wuri, ko kuwa kawai yawon su suke yi, mu ma ba mu san halin da suke ciki ba har sai wani lamari irin wannan ya taso? Ba fa wai kawai akan Fulani makiyaya ba, kamata ya ce duka lamura na al'ummar wannan yanki yana tafiya ne akan wani gwadabe da aka sani kuma ake bibiya, domin jama'a ba dabbobi ba ne da za a rinka barin su sakaka, babu lura, babu tsari, babu bibiya. Hakan zai iya sanya wasu fara cikin wani yanayi da su kansu ba za su iya ganewa ko suna laifi ko ba sa laifi ba. A cikin irin shirye-shiryenmu na baya, ai mun taɓa yin tsokaci akan yadda ya kamata a nemi hanyoyin lura da al'umma gaba ɗayanta, domin a cewar wani masanin harkokin zamantakewa, to Honorable Yusuf Mai Gari, ai dole ne idan ana son ci gaba sai an samu tsari, sannan a samu gwadabe da tsarin zai hau, sannan a hukunta duk wani wanda bai bi tsarin kan gwadabansa ba.
Shi fa bil adama, kana ji ko? Wato a Turanci ana cewa is a social animal. Manufa wata halitta ce wadda take mai zamantakewa tare da junanta. Ko ba za ta iya zama mutum shi kaɗai kamar yadda ka faɗi, Allah ya maka albarka. Kana ji ko? Shine wani tunani na kai kaɗai ba zai isar ba. Sai ya zanto cewa al'ummar gabaki ɗaya sun sa wata ƙibla a gaba, kuma an yi musu wa'azi, an musu faɗakarwa domin su samu tunani shigen ɗaya. Shine a Turanci ake kira system thinking. Ka gane? In suka samu wannan, to sai su yi wani abu da ake kira kuma su developing, wato su ƙirƙiro value system. Value shine abin da yake muhimmi a gare mu. Muna tunani cewa yanzu fa sai mun yi tsari. Tsarin nan mu sa masa dokoki, mu sa masa abu na alƙibloli na inda muke so mu cimma daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci. A cikin shekara kaza muna so mu samu yara mun ilmantar da su akan kaza, a cikin shekara kaza muna so mu masana'antu kaza, a cikin kaza muna da ma'adinai da suke ƙarƙashin ƙasa, za mu tono su kuma za mu kasuwantar da su, za mu gyara su, mu inganta su, mu sai da su ƙasashen duniya, mu yi kaza da su, mu ƙirƙire-ƙirƙire a kansu da sauransu. Shi ake kira wannan system thinking din. To value kuma shine ya zanto cewa kowannenmu ya san cewa duk bil adama kowanne sai ya yunkura ya yi aikinsa. Ba wani mutum yana da lafiya ya zo kawai yawo yake daga wannan guri ya tafi wannan guri yana roƙo ba. To wannan babu value mai kyau, bai sa wani abu mai kyau ba. To shi yasa daga wannan value system din sai kuma a samu moral system. Shi moral system amfaninsa shine a kwaɓe ka, a kyare ka, kai a tsane ka ma idan ka ƙi yin wannan moral value din. Manufa shine wani abu na tarbiyya, wani abu na ɗa'a. Ba ka da ɗa'a idan kana yawo kawai kana ta roƙon mutane bayan kana da ƙarfi, kai ba na ƙasashe ba ne. Ka gane? Kuma ko da na ƙasa ka ƙarama ce, to kai ƙoƙari ya zanto kana nema. To idan ba kai ba, mutane su kwaɓe ka akan wannan. Wane ka tashi ka je ka nemi na kanka da sauransu. To idan duk wayannan guda uku al'umma tana da shi, kuma ta yi tsari, kuma ya zanto cewa ta yi tsarin ilimi wanda yake shine wato ta gomashin rayuwa, kuma shine waɗanda suke raye a yanzu suka ƙware da goguwa da rayuwa suke koyarwa 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu da sauransu, yadda bayan sun mutu su waɗannan su ma sun koya. Shine wanda na ce ko yaƙi bai kamata ya katse muku wannan ba. Ko kuna yaƙi, kar ku daina yin makaranta. Yara, ku san duk yadda za ku kukuta, ko a ƙarƙashin ƙasa ne, ku haƙa wani guri da za ku shiga ko wani kogo ku riƙa koyar yaran ku, domin ku idan ba aka kashe ku ko ba ku koyar musu wani abu ba, to akwai matsala. Wannan koyon na ilimi shine dalilin da yasa da aka yi yaƙin duniya na biyu aka rurrusa Germany, aka rurrusa su Japan da sauransu, saboda abin yana cikin kwakwalwarsu suka sake ginawa. To da babu ilimin sake ginawa. To shi yasa wannan yana da muhimmanci. Kowa kuma sai ya zamana mai ruwa da tsaki ne a ciki. Malamai suna da ruwa da tsaki a ciki, sarakuna suna da ruwa da tsaki a ciki, 'yan siyasa wanda suke zama shugabannin ƙasa, tun da yanzu zamani ya kawo mulki ba yana hannu zunzurutun mulki da sarrafa dukiyar ƙasa ba yana hannun sarakuna ba ne, yana hannun wato waɗanda aka zaɓa, zaɓaɓɓun mutane. To dukkaninsu sai sun haɗa kai yadda yake sun kawo husuma, ya zanto suna tare da wannan system thinking nan, sannan suna tare da wannan value, abin da ake cewa shine muhimmi a cikin system ɗin da ya kamata mu yi. Sannan kuma ya zanto cewa duk wani wanda ya karkace za su kyare shi ko ma su kama shi a hukunta shi Ga doka, in kuma wanda za a yi masa faɗa ne, a yi masa faɗa yanda yake zai san cewa in dai yana tafi a cikin wannan al'ada da mutanen, to bai kamata ya yi kwartanci ba, bai kamata ya nemi mata wani ba, bai kamata ya zanto malalaci ne shi sai dai kawai je yana ta roƙon mutane bayan yana da lafiya ba, da abubuwa komai na kyama. Kuma an kama shi yana yin wannan din, to a hukunta shi hukuncin da aka yi na doka da sauransu. To ta haka ne kawai za a ci gaba.
Har yanzu dai idanuwanmu a rufe suke, muna ta lalube ko Allah ya sa mu yi gamdakatar da irin nau'in al'umma da za su fito domin gadon arewar mu ta da, wadda ta yi fice akan tsarin mulki, ta yi fice akan tattalin arziki, ta yi fice akan dabaru da tsarin zamantakewa. Amma saboda kisfewar irin wannan tunani da Malam Yusuf Mai Gari ya bayyana, yanzu gadon da wannan al'umma za ta bar wa 'yan baya bai wuce tarin 'yan jagaliya da masu tunanin kundinka wajen yawa gobansu tsari. Wannan wani irin tsari ne haka muke amfani da shi wanda za a ce mutum yana rayuwa sakaka, shi ba shi da shi kuma ba shi da wata takamaimiyar hanya ta samu, sai kawai ya rinka yawo yana canza wuri, idan baki sun shigo ya fara yawon nema daga gare su. Ko kaɗan ba taimakawa tsarin ake yi ba, ba kuma taimakawa al'ummar ake yi ba, face dai kawai muna yi wa makomar al'ummar mu tafka da mugun zare ne. Dole ne mu tarbiyyantar da al'ummar mu su zama masu daraja da gujewa duk wani abu da zai jefa su cikin kunya da kaskanci, ta yadda ko da wani yanki suka shiga za a ba su irin darajar da a baya ake ba wa mutanen yankin arewa. Domin irin tarihin da mutanen baya suka bari shine a duk lokacin da wani mutumin arewa ya samu zama a kudancin Najeriya, ana ganin sa da kima da daraja da duk wani abin amana da adalci, babu wanda ake kaiwa a kudu sai malam. Domin haka irin tarbiyyar da za mu yi wa mutane a wannan yanki shine zai kawo ƙarshen irin yawan barace-barace na zamani da ake da sunan jagaliya ko dabar siyasa, kamar yadda Malam Yusuf Mai Gari ya taɓa bayyanawa a wani shiri da muka yi a baya.
Wai kowa jira yake wani wanda ya fi shi kuɗi ko ya fi shi mulki ko ya fi shi ilimi ta hanyar samun da zai iya samun kuɗi, wai shine zai masa. To duniyar wannan system ɗin shine wannan tsarin na wannan al'ummar ba zai ci gaba ba. Sai kowa abin da Allah ya ɗora shi akai ya tsaya yayi. In wankin ban ɗaki, in share hanya yake yi, idan me yake yi, to sai ya tsaya yi. Wallahi farkon zuwa na Ingila da na ga yanda ma'aikatan da suke gyara toilet na public na jama'a yake, wallahi tun daga nan na san mutanen nan sun tsere mana. Saboda babu wani kaskanci a zuciyarsu, a fuskar su ba wani kaskanci. Idan ka shiga toilet ɗin nan ka gama, sai sun duba cewa da sauran gyara ko wani abu su gyara. Kuma ga ruwa yana tafiya, ga ruwan ɗumi, ga abin nan da so, ga toilet paper, ga me duka. Saboda me? Saboda samu wato komai abin nan al'ummar su ta zama komai nata yana da kyau, komai nata yana gyare da sauransu. To kowa kuma yana kimanta aikinsa. Hatta Bill Gates da kake gani, idan lokacin da yake tashansa, yana ƙuruciyarsa, yana ta ƙoƙarin yadda zai kambama masana'antunsa, idan kana shara a cikin kamfanoninsa, in ya zo ya ganka kusa da kai, zai miƙa hannu ya kama kai, dafa ka, ya ce well done, kana aiki mai kyau. Kaga kuma zai ƙoƙari ya ƙiyasta albashinka. Ko da akwai hauhawar farashi, shi ake kira price index increase, to za a yi lissafin hauhawar farashin nan a rinka ƙara maka albashi yadda zai iya riƙe ka. Wannan fa shine nake nuna maka abin da ake kira well integrated system, wanda ƙasashen duniya yanzu duk shi suke yi. Shine abin da yanzu China suka yi, suka fitar da mutane sama da miliyan 500 daga cikin talauci, suka kawo su zuwa level ɗin da za su ci abinci.
Ita fa tarbiyya ba wai kawai tana nuna kima da darajar wanda yake da ita ba ne. Tarbiyya alama ce ta irin gidan da mutum ya fito, asalinsa, irin horon da ya samu, irin al'ummar da ya taso a cikin su. Da haka rashin ta alama ce ta gazawar asali ko gazawar al'umma ko rashin kyakkyawan asali. Da irin wannan tarbiyya aka iya samar da wasu ɗabi'u a ƙasashen Turai waɗanda za mu iya cewa su ne ɗabi'u madawaka a cikin halayen bil'adama. Kuma har yanzu su Turawa suna kallon irin waɗannan ɗabi'u a matsayin ma'auni na ganewa kima da darajar mutum. Su kuma irin waɗannan ɗabi'u ba wai a duniyar Bature ba, babu wani jinsi ko addini da zai iya musanta cewa irin waɗannan ɗabi'u ba su ne suke nuna bambancin mutum da dabba ba. Na taɓa samun damar zama a Ingila tsawon watanni 3, amma cikin wannan watanni na samu darasi a aikace wanda dukkaninsu suna daga cikin koyarwar fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin abu na farko da na lura shine cika alƙawari. Babu yadda za ku yi alƙawari da Bature ya saba, ko akan lokaci ko akan magana. Kazalika suna kyamatar ƙarya, ko da kuwa ƙarya za ta tseratar da su gaskiyar.
Kuma ta sanya su cikin wahala. Sukan mika gaisuwa da murmushi ga duk wanda suka gamu da shi, ko da kuwa ba su san shi ba. Ba sa daga murya domin suna ganin magana da ƙarfi alama ce ta ba ƙauye. Sai kuma abin da ya fi burge ni da Turawa shine ba sa shiga abin da bai shafe su ba. Irin waɗannan halaye ne suka sanya zai yi wahala ga tabarmar zaman hira ko wata daba ta zancen mutane, ko kuma ka samu mutane da ke kara kaina wajen neman bayanan munafurci da gulma domin kawai neman fada ko kuma neman kuɗi. Shi fa karatun boko da aka shigo mana da shi ba wai kwalliya ba ce ko wani tsari na neman girma ko riƙe wani mukami. Turawan da suka shigo da shi sun shigo da shi ne domin a kwaikwayi irin harkokinsu da halayensu wajen tsari da kuma bibiyar tsarin a harkokin rayuwa. To wai shin mu ina injiniyoyinmu ne, ina masana harkokin nomanmu, wai ina masana zamantakewa ne waɗanda za su zaƙulo mana yadda za mu ɗinke barkokinmu? Wai shin ina masana siyasar mu ne waɗanda za su bullo mana da matsayinmu da mahangarmu ta hanyar siyasa? Kusa ne fa da irin waɗannan abubuwa ne kaɗai za mu iya warwarewa irin wannan hatsari ko kuma ƙalubale da muke fama da shi na korar al'ummarmu daga wasu sassa. To matuƙar dai karatun na kawo ci gaba muka yi ba na kwalliya ba, lokaci fa yayi da za mu nuna wa sauran masana da ke sauran sassa cewa ba ya asara kuɗin tara ba a wannan yanki na arewacin Najeriya.
Fitila, fitila.
Da jama'a, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin wacce ta haɗa mana sauti, Sadiqar Umar Mai Malari, da kuma wanda kuka ji muryarsa, Malam Yusuf Begari, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM, tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM, tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma. Shiri na Sawaba